Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 20 ga Disamban 2018, hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama mata 11 bisa zargin ƙulla auren jinsi. Darakta Janar na Hisba Abba Sufi ya ce an kamo matan ne a Sabon Gari lokacin da suke shirin bikin aurensu. Ya ce an kama wacce za ta yi auren da wacce za ta aura da kuma 'yan biki su tara. Sai dai matan sun musanta wannan tuhuma. A cewar su, wai su 'yan rawar solo ne kuma sun shirya biki ne domin taya ɗaya daga cikinsu murnar zama mataimakiyar shugabar ƙungiya. A shekarar 2007 ma dai, 'yan Hisba sun taɓa kama wasu matan da zargin ɗaura aure tsakanin mace da mace. A wancan karan an tuhumi wata mata ne da laifin auren mata huɗu rigis ita kaɗai a lokaci guda. Wannan ta sa gwamnatin jihar Kano ta rushe wurin da aka yi bikin a unguwar Farm Center. Sakamakon haka ne ma aka gina kasuwar waya ta Farm Center a wurin da ake zargin an gudanar da fatin bikin. Sai dai su ma matan sun musanta wannan tuhumar, har ma suka ci. Wasu daga cikinsu ne suka tuba da rayuwar bariki suka shirya auren sunna, amma da yake sun baro gaban iyayensu shine aka shirya musu ajo domin neman gudunmawar kayan aure. A watan Janairun 2015 ma hukumar Hisba ta kama wasu 'yan daudu 12 bisa zargin suna shirya ɗaurin aure tsakanin namiji da namiji. Sai dai su ma 'yan daudun sun rantse cewa fati suka shirya na bikin zagayowar ranar haihuwar ɗaya daga cikinsu. A cikin jihohi 12 da suke aiwatar da shari'a a Najeriya dai auratayyar jinsi haramun ce, kuma hukuncin waɗanda aka tabbatar wa da laifin shine kisa. A gwamnatance kuma, dokar Najeriya ta ce duk wanda aka samu da laifin auratayyar jinsi hukuncinsa shine ɗaurin shekaru 14. Sai dai kawo yanzu babu wanda aka taɓa yankewa hukunci bisa waɗannan dokoki. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.